Magana na ƙarshe da nake so in rufe da ita, zan ja hankali ɓangare biyu zuwa uku. Zan ja hankali ɓangare biyu zuwa uku. A yanzu nan ina zaune a BBC, sai na gani kafin mu fara karatu. Kun san mun yi kiraye-kiraye dangane da yaran da aka kama lokacin zanga-zanga. Yaran da aka kama lokacin zanga-zanga, yanayin yadda aka gansu da yadda suka bayyana, kowa ya ɗaga ma kowa hankali. Wannan yasa ranar da na gani ina wani guri, ban iya abin da nake, sai da na baro shi na zo tukunna na aika saƙo, sannan na koma na ci gaba da abin da nake. Wanda har gwamnatin tarayya ta zo ta shigo ciki da kanta, shugaban ƙasa ya ba da umarni ya ce a saki yaran nan. To yaran nan akwai 'yan jihar Kaduna wanda su mutum 39 ne, akwai kuma 'yan Kano wanda su suka fi yawa. To lokacin da daga baya ya bayyana cewa akwai 'yan jihar Kaduna da kuma shugaban ƙasa ya ba da umarnin ya ce a saki yaran nan, gwamnatin jihar Kaduna musamman ta tura cewa a je a ɗauko yaran don a dawo da su jihar Kaduna. To, abu na farko farko dai ya kamata a sani abin da fa yaran nan suka yi a dokar ƙasa laifi ne ma. Saboda kada a ci gaba da tafiya a haka, ko kun sani shaida ne. Kafin zanga-zangan nan babu abin da ba mu yi ba na kira. Alhamdulillah, mutane da dama sun amsa kiranmu kuma sun fahimce mu. Wannan yasa tasirin da ya kamata zanga-zangar ta yi lokacin da ake yekuwar a zo a yi zanga-zanga ba ce ba. Amma babban darasin da ya kamata a ci yaran nan sun ɗauka, da Allah ba wasu suna daga ƙasashen waje ba suke ta zugowa cewa a yi, wasu suna cikin gida. Dan Allah, da yaran nan suka shiga masifa yanzu ina suke? Eh, ba watsewa suka yi ba, suka ƙyale su. To su na nan jihar Kaduna da aka kawo mutum 39, ni ina daga cikin wanda ni na je na gansu da idona. Matasa ne, kusan zan iya ce maka a nan dai na Kaduna, ban san na Kano ba, a cikinsu mutum biyu ne waɗanda ba su kai shekaru na balaga ba. Akwai ɗan shekara 16 ina ganin ɗaya, ko ɗan shekara 14 ne ko wani abu makamancin wannan, ko 17, amma duk ragowar daga shekara 18 ne abin da ya sama. Wannan ni wannan labarin da nake baka ba labari na ƙanzon kurege ba ne, ni har bidiyon su na ɗauka da naje wajen. An fahimta yi? To kaga a doka an mutum ya kai shekara 18 in yi abu ya isa hukunci ko bai ba? Ya isa. Ɗaya kenan. Amma tare da haka, saboda kiraye-kirayen da aka yi, gwamnati kaga ta ce ta kau da kai abin. Wannan abin da ya faru kada ya zama lasisin da zai sa wasu su ce bari su je su yi nan abu kaza dan gwamnati za ta yi mai. Iyaye su ja wa 'ya'yansu kunne in irin wannan abin ya faru. Ita fitina dama ba dole ba ne duk wanda aka kama a cikin shi ya zama yana da alaka da abu. Ita ya iso nawa aka shayin rigima a unguwarku, wataƙila kai baka nan baka ma san abin da ya faru ba, amma da ka zo ta ritsa da kai. Da Allah ana yi ko ba yi? Shine dalilin da yasa Allah ya ce mana wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum min khassa. Saboda haka a cikin su da gaske ne akwai wanda sun gama, dan a cikin waɗanda na nan Kaduna akwai mutum biyu da sun gama digiri ma, kuma gwamnati ta alƙawari ta wanda suka kammala digiri, ɗaya karanta engineering, ɗaya ina ganin ko ya karanta menene, an karɓi takardun cewa an yadda za a ba su aikin yi. Sannan mutum 16 daga ciki sun yi complain cewa wayarsu ta ɓata. Mai girma gwamna ya ce kowa a cikinsu a bashi waya sabuwa, sannan ya ce kowa a bashi ₦100,000 ya kuɗin mota. Sannan na nan 'yan Tudun Wada aka sa mota ta ɗauko su, 'yan Zariya sun fiye aka sa mota ta ɗauke su ta mayar da su Zariya. Sannan da alkawarin cewa za a ci gaba da bibiyar rayuwarsu, in an ga cewa da gaske suke sun shirya su zama mutanen kirki, za a taimaka musu. Kuma dan da yawa sun faɗi cewa suna da sanna faɗi wannan ne saboda mu abin da muka saba kullum shine yaɗa sharri.
Sannan mun samu kanmu a wani yanayi da kiyayyar da muke wa gwamnati da rashin adalci ya sa ko alheri ce ba a so a jiwa. Kuma ba haka Allah ya dora mu akan ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin alami i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To mu mawqifin mu shine inda gwamnati ta yi daidai za mu ce an yi daidai, inda aka yi ba daidai ba za mu ce ba daidai ba ne. Wanda muke da haƙƙin mu tuntuɓe su mu ce a gyara, tun da gyara muke so a yi mu ce a yi. Inda muke da daman mai magana mai magana, inda muka ga magana ta fi ƙarfin mu ita ma magana mu ja baki mai shiru, shine kawai. Da haka wannan ƙoƙari da gwamnatin jihar Kaduna ta yi, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya Malam Uba Sani, tsakani da Allah ya yi duk abin da ya kamata a yi. Su kuma iyaye su ji tsoron Allah ba dan nan gaba. Matasa, ku tsaya, ku daina bari wasu na zuga ku suna tura ku cikin irin waɗannan ababen da za ku je ku shiga matsala daga ƙarshe a yi mai. Tunda yanzu in banda Allah ya taimake su, yanzu 'yan Najeriya an yi ma abin nan ca da ba shikenan fa. Kuma yanzu da ba a warware matsalarsa ba, ana cikin wannan rigimar. Sai kun san Najeriya efeson efeson ake. Wani efeson din na faɗowa fa, da an ruga da gudu an yi can, to sunansa an yi mai, an ajiye shi. Abin da fa ake a Najeriya kenan. To kakka je ka shiga rigimar da watakila za a manta da episode ɗinka, ana cikin yin taka ba a warware ta ba, da zaran wata ta zo aka danna da gudu aka yi can, kai taka ba ta ita ake ba an ka gani. Saboda haka tsakani da Allah gwamnatin jihar Kaduna ta yi duk abin da ya kamata a wannan ɓangaren. Kiran da muke iyaye shine ku matasa ku daina bari wasu na zaga ku cewa su fita, ku fita irin wannan ta da ƙura. In wani ya ce a fita, to ya kamata ya zama shine kwamandan fitan da 'ya'yan shi a gaba. To daga nan za ku gane abin arziki. A yanzu Sheikh Malam Muhammad Amin ba shi ba ne liman? Me yasa yanzu zai iya jan sallah, zai iya sa ɗan shi ya ja sallah in yana da ɗa? Eh, saboda abin arziki ne. To duk wanda suka yi wannan maganan da suka ce ai dan Allah wa kuka gani ya fito ya jagoranci abu? Wa kuka ga ya turo ɗan shi ya ce ya zama shine kwamandan jagorantar abin? Eh, ko kuwa kuka gani cikin waɗanda suka ce ku fito ku yi, shi yana cikin waɗanda ya fito an kama shi? Ballantana ya ƙara muku ƙwarin me? To wallahi alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.